Kai fa Aminu ka fito ka ƙaryata ɗan Bello, ka tabbatar ɗan Bello maƙaryaci ne akan ka kare Tinubu. To yanzu Tinubu kai kana an halatta maka kai ka fito ka kare Tinubu saboda kuɗi yake baka, amma mu da muke yin izala kan mu fito mu kare shugabanmu, mu bari shugaba ya zo ya kare kansa. Tinubu zuwa ya kare kansa, ka kare shi, kakkare na mutane wayo mana warkal. Idan fa waɗanda kake magana da su ba waɗanda ba wawaye ba ne fa. Kai ka iya fitowa ka kare Bola Ahmed Tinubu, ƴan izala sai su kasa fitowa su kare shugaban su.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ‘yan uwa musulmai. Kamar yadda kuke gani cewa menene hukuncin goyon bayan ɓarna, sannan kuma su waye malamai? Kafin in yi wannan bayani akan su waye malamai, ina so in fara gabatar da nasiha ga kaina da kuma dukkan wani wanda yake da shirin tsoma baki a cikin wannan lamari. Duk wanda zai yi magana akan wannan abu ya sani cewa wannan case ɗin, wallahi tallahi Allah sai ya taso da shi a gobe kiyama. Babu wani abin da zai faru a duniya wanda a ranar lahira ba za a yi hisabi a kan shi ba. Saboda haka duk abin da mutum zai faɗa a cikin wannan lamari ya tabbatar cewa za fa a tada shi gobe kiyama, kuma zai mai da jawabi kuma zai mai da bayani. Tun da an san cewa za a yi bayani akan wannan abun a gobe kiyama, to yanzu a nan gidan duniya menene ya kamata mutum ya yi? Idan irin wannan abun ya taso, to ya kamata a koma ne zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga me suka tanadar game da irin wannan lamari. Abu na farko dai, wannan abun da ake magana a kan shi abu ne da za a kira shi zargi ko tuhuma ko kuma labari wanda zai iya zamantowa na ƙarya ko na gaskiya duka. To a matsayinka na musulmi, idan irin wannan abun ya taso aka jingina wani irin wannan abun, za ka tashi kai tsaye ne ka ba shi kariya, wanda ba da kariyan nan a gobe kiyama za a tambaye ka da me ka dogara ka yi wannan kariya, ko kuma za ka tabbatar da cewa ya yi ne ka goyi bayan abun wanda a gobe kiyama za a tsaye da kai ka tabbatar da cewa ga abin da ka dogara da shi ka goyi bayan wannan magana. To in haka ne, wanne ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi shine abin da Allah ya saka. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce idan irin wannan labarin ya zo, bincike za a yi. Da mutum ya yi bincike ya tabbatar gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan kuma mutum ya bincika ya samu gaskiya ne, to me ya kamata ya yi? Ya goyi bayan wanda ake zargi, ya faɗa cikin mutanen da Allah yake cewa wala tujadil 'anil ladhina yaqtaluna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawwanan athima yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati ad-dunya faman yujadil Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Wannan ayoyi guda ukun a matsayinka na mai karatu sun ishi su tayar maka da hankali, ka nisanci goyon bayan duk wanda aka kama shi da wata ɓarna da wata badakala. Sannan abu na gaba shine, idan fa ta tabbata cewa wannan abun ya faru, to fa babu wani mutum da yake da daraja da kima da wani matsayin da za a kama shi da irin wannan abun kuma ya fito fili a ce wai a ja baki a yi shiru shikenan. A'a, ba haka za a yi ba. Dole hukunci ya hau kan duk wanda ya aikata irin wannan abun. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu mutane masu daraja suka yi sata, aka turo Usama bin Zaid akan ya goyi ba ya roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rufe magana, saboda mutane ne masu daraja.
Manzon Allah ya buɗe mai wuta sosai, bai mai sauƙi ba. Ya ce, "Atashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama?" Manzon Allah ya ce, "Law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." Manzon Allah ya ce, wallahi inda Fatima ƴata ƴar Muhammad za ta yi sata, manzon Allah ya ce wallahi sai ya yanke hannunta. To kun ga kenan al'amarin ba al'amari ba ne na wasa. Duk wanda zai magana ya san cewa fa zai maimaita a gobe kiyama. Sannan a gefe guda kuma malamai dama wani ya faɗa cewa zallatul alimi madrubun laha tibil, kuskuren malami ana buga mata ganga sai ta fashe ko ina. Wayannan malamai, kamar yadda muka zo muka ce za mu faɗi su waye malamai, wasu daga cikin irin wayanda da ake zargi da irin wannan abubuwan ba a jima ba da yin kes ɗin kuɗin makamai, wanda wasu daga cikin suna ciki dumu-dumu. Haka aka yi ta yi a ƙasar nan. To kullum a Najeriya ana addu'a Allah ya mana maganin azzalumai, Allah ya tona azzalumai asiri. To idan kuma ya zamanto asirin ya tonu, kowa sai ya duba nashi ne aka tona wa asirin, sai ce zai ba da kariya. Ba kariya za a bayar ba, wa'azi ya kamata a yi, kowa ya ji tsoron Allah, a daina zalunta al'umma, a daina zalunta al'umma. Ai ana gani a ƙasan duk lokacin da shugabanni suke neman malamai, an san su ake nema a matsayin malamai masu wakiltar al'umma, wanda ake ganin su ne jagororin al'umma a addinance, an san su ake gani da wannan shugabanni. Sannan kuma duk lokacin da aka tashi wata badakala, an san su ake gani a cikin wannan badakalan. Me ma'anan wannan? To ma'anan wannan shine kowa ya ji tsoron Allah, da shugabannin da malaman wanda ake tono musu irin wannan abubuwa, ba abu ne mai daɗi ba kuma ci gaba ba ne ma gaba ɗaya kwata-kwata a zo ana irin wannan tone-tone ɗin. To amma idan hakan ya faru, kar ka yadda ka je kana ba wa ƙarya kariya. Kar ka yadda a tsince ka cikin waɗanda suke tsoma baki suna kariya ga abin da ba su sani ba, ko kuma suna tabbatar da abin da bai tabbata ba. Bincike ya kamata a yi, idan ya tabbata kuma babu yadda aka iya, sai dai a ce malamai a ji tsoron Allah. Kuma al'umma su sani cewa malamai, a nan ne zan faɗi saƙona, su waye malamai? Malamai mutane ne fa kamar sauran mutane, suna kuskure suna daidai. Sannan za a iya ma shirya musu gadan zare akan irin wannan abun su faɗa, sannan kuma a tura domin a fitarwa duniya abun, a tona musu asiri domin a zubar da mutuncinsu. Duk za a iya aikata wannan abun. To shi yasa dama malami ya nisanci kai kanshi zuwa irin waɗannan mutane. Mutane ne wanda galibi dama sharri suke nema wa al'umma, su zubar da ƙiman addini gaba ɗaya domin su raya wannan matafiya tasu wadda ta ginu akan tsari na kafirci zalla. Duk a daina ganin mutuncin kowa, tunda dama galibi malaman da suka tsoma kansu a cikin lamarin siyasa ana ganin suna da jama'a, shi yasa ake masa wannan kara ɗin. To bari a zubar da mutuncin duk wannan za a iya shirya shi. Kuma dama malamai da suka faɗa cikin wannan abu su suka jawo kansu. Malami, me ya kai ka? Me ya haɗa ka da irin wannan abubuwa? Idan kana da buƙatu da damuwa na kuɗi, kuna da daraja da matsayi, akwai 'yan kasuwa, akwai masu kuɗi, za su iya ba ku aro, in jari ne ma za su ba ku, ku yi duk abin da za ku yi, ku fi ƙarfin buƙatunku da iyalanku. Akwai su, ba sai kun je kun shigar da kanku wurin waɗanda suke neman ku da sharri ba. Kuma al'ummar musulmai ku sani cewa duk lokacin da wai dan malami yana irin wannan kuskure ɗin aka ce za a yi condemning ɗin shi, to fa gaba ɗaya shikenan babu wani abin da za ka samu na addini, domin ba za a taɓa samun mala'ika ya zo yana karantar da kai ba. Kuma duk wanda ka gani yana karantar da addini, kowa da irin kalan laifin shi. Duk da a cikin kashi 100 na malamai, bai wuce ka samu kashi 10 ba ne za ka samu su da irin wannan abubuwa. To amma samun irin wayannan ɗin zai iya ba da saƙon a yi kuɗin goro wa malamai gaba ɗaya, sai zamanto ba a sauraron duk wani alkhairi da suke yaɗawa, shi kenan al'umma kuma sun shiga halaka. Saboda haka a ji tsoron Allah, Allah kare mu daga dukkan sharri, kuma ya azurta mu da kiyaye harasunanmu daga faɗin abin da ba za mu iya kare shi ba a gaban Ubangiji. Allah ya tsare mana imani. Assalamu alaikum warahmatullah.